Mutane ba su kiran waɗanda ba musulmi ba da sifa mai kyau. Har a yanzu a duniya akwai wanda ba su fahimci musulunci a matsayin addinin kwanciyar hankali da zaman lafiya ba, saboda waɗanda suka je isar musu ba su isar musu ta siffan da manzon Allah ya yi da'awa ba. Don haka wanda bai fahimci musulunci a siffan da manzon Allah ya zo da shi ba, kawai wasu 'yan baranda ne ko wasu 'yan tawaye ko wasu 'yan tada ƙashin baya, 'yan tada ƙayan baya suka je da siffan tilasci ko da siffan musgunawa suka je suka nuna musulunci haka yake. Idan mutum bai yi imani ba, malamai da yawa sun ce waɗannan suna cikin wanda Allah Ubangiji zai iya duba cikin al'amarinsu, saboda musulunci bai je musu ta siffan da manzon Allah ya zo da shi ba. Duk lokacin da zaka kira mutum da zuwa ga gaskiya, farko ya fara ganin gaskiyan a jikinka, mutajassidatun fika, ya fara ganin gaskiyan a jikinka. Sannan in zaka faɗa wa mutum gaskiya, ka kusance shi, ka san me yake damunsa, wai da yake kaza da kaza ɗin nan ma me yake damunsa, me yake ciki. Dan ko yana cikin strategy na da'awa, hikiman da'awa, idan za ku je da'awa wa mutane, ku fahimci wani abu ne yake damunsu. Suna fama da yunwa ne, ku je musu da abinci. Suna fama da fatara da talauci, ku je musu da kayayyakin sakawa. Suna fama da 'yan ta'adda ne suka buwaye su a gurin, ku je ku yi ƙoƙarin fahimtar da su musulunci ba ta'addanci ba ne. Kafin ku kira su zuwa ga Allah, ku fara zuwa musu da wani saƙo wanda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wannan hadisin in da mu karanta fa'idodinsa, da mu ga fa'idodinsa yana da yawa. Hadisi na 51, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Qalu: ya Rasulallah, fama ta'muruna? Qala: tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi daga Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. A bayana da a samu shugabanni masu san kai, masu son zuciya, masu karɓan haƙƙi su riƙe haƙƙin daga su sai wasu zaɓaɓɓu makusantansu. A bayana da a samu waɗannan shugabannin, kuma da su zo muku da al'amura iri-iri wanda ba ku jin daɗi, ba ku son wannan al'amura. Sahabbai sai suka ce: ya annabin Allah, in muka samu kanmu a wannan lokacin, da me kake mana umarni? Mu bijire mu shugabannin, mu yi musu mummunan addu'a, mu la'ance su, me za mu yi ya Rasulallah? Annabi sai ce: tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, ku sauke haƙƙin da yake kanku. Me haƙƙin da yake kanku? As-sam'u wat-ta'a, ku yi musu biyayya kuma ku saurare su, amma ba biyayya akan saɓan Allah ba. Li'annahu la da'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, saboda ba wani halittan da za a bi shi sannan a saba wa mahalicci. Haƙƙi ne akan mutum yayi biyayya wa shugabansa, ko da shugaban azzalimi ne, haƙƙi ne ka masa biyayya. Ko da shugaban yana aikata abubuwan da ba daidai ba, haƙƙi ne ka masa biyayya. Manzon Allah ya ce: tu'adduna alhaqqa alladhi alaikum, ku aikata haƙƙin da yake kanku. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, haƙƙinku kuma da suka tauyaye, ku roƙi Allah, Allah Ubangiji ya ƙwata muku haƙƙinku.